Kau da kai ba. Ya kake son in yi? So kake in dinga yaƙe ma baki ko kuma dariya? Ko ka manta cewa ni wace ce? Ni fa annoba ce kamar yadda mutane suke faɗa. Me yasa ba za ka ji tsoro na ba? Ka daina bi na. Na gaya ma ba zan aure ka ba. Ba zan iya rayuwa da kowane namiji ba yanzu a duniya. Don Allah ka ƙyale ni.
Har idan mutane suna kallon ki a matsayin annoba, to ba su yi miki adalci ba. Ni ba na kallon ki a matsayin kowa sai matsayin wata baiwa Allah da Allah ya jarrabe ta.
Ya kai ga ka nemi aurenta? Ko ka manta irin tarbar da ne mata? To in dai ni ce mahaifiyarka, ba za ka aure ta.
Abdullah, bai kamata a matsayina na abokinka in zura maka idanu ina ganin abin da zai cutar da kai na bari. Babu ta yadda za a yi ga halaka za ka jefa kanka a ciki, wai kai ka ce wai taimako kake. Shin ka manta Ubangiji da kansa yake faɗa, yake cewa kada ku jefa kanku cikin halaka kuna sani?
Ina sanar da haka, ban manta ba.
To ma shine kana sani, shin wannan yarinyar duk wanda ya aure ta sai ya mutu, mutum ɗaya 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 har mutum uku su rasa rayukansu, sannan kai za ka jefa kanka ga halaka? To ina raba ka, har in ba gajiya kai da rayuwarka ba, ka rabu da wannan magana aure.
Ka gama?
To ina jinka, faɗi naka ra'ayi.
Barin gaya maka, ni abin da zan yi ba halaka ba ne. Abu ne mutane suke faɗa, ni kuma ban yarda da shi ba. Ko kuma dole ne idan mutane suka zo suna mata magana sai na yarda? Ai ba faɗan Allah ba ne. Ai dokar Allah muke tsoron kowane lokaci mataka.
Ba faɗa Allah bace ba, amma kar ka manta ai da zahiri ake amfani, ko ba haka ba?
Eh, da zahiri ake amfani, amma kai da baka taɓa ganin wanda Allah ya jarrabe shi ya rasa 'ya'ya biyar ba a lokaci ɗaya?
Akwai.
Ko baka taɓa ganin wanda ya tafi 'ya'yansa gaba ɗaya suka je suka mutu ba?
Dukkan waɗannan akwai su.
To me isa ba a ce shi ya kashe su ba?
Wancan daban ne, wannan kuma kowa ya sani da ita da uwarta mayu ne.
To duk garin nan in za su yarda, ni ba zan yarda ba, kuma sai na tabbatar wa da cewar mutane camfi ba gaskiya ba ne. Wanda ya yarda da shi shi yake tasiri.
Ina Abdallah, ina raba ka da kiwon kyalla.
Ka daina daga yau, idan ba za ka bar nan aikin alheri ba, to kawai ka ja bakin ka ƙyale ka mishi.
Shikenan marigayi.
Eh, ka faɗa min ma abin da ya faka, amma ina son ka tabbatar ma da cewar saboda idan kwana na ya ƙare, wallahi ba wanda ya sai tsaida. Kuma bari in gaya maka, ni ban taɓa yadda a raina cewar Ummi ita ce ajalina ba.
Allah ya sauke.
In za ka yi min addu'a alheri ka yi min, in ba za ka yi ba ka ja bakin ka shiru ka ƙyale.
To babin da zan ci, Allah ya baka nasara. Abdallah, marigayi.
Abdallah, tunanin da kake yi?
Ba komai hajiya, na ɗan jin daɗin jikina ne.
Kar ka yi min ƙarya. Ka san na san ka ciki da bai ko? To ka gaya min tunanin me kake yi?
Ina ƙoƙari ne na ga na cire wannan abin daga cikin rayuwata. Ba don komai ba domin na faranta miki ne abin da ke so. Amma ban san me isa na kasa samun kwanciyar hankali. Mu ne mutane na ƙarshe da in Allah ya taimake mu muka taimaka mata, yarinyar nan za ta samu sauƙi. Kuma mu ne mutane na ƙarshe da idan muka guje ta, ba na tunanin akwai wani ɗan adam da zai ƙara tausaya mata. Na san ina son ta, amma ba komai ne yasa nake son in taimaka mata ba. Ina son ne koyi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cewa idan ka sa wani farin ciki, kai ma Allah zai faranta maka. Ina son mutane su san cewa camfi ba gaskiya ba ne, saboda ƙarancin tauhidi da ya yaɗu a cikin al'umma. La'alla sakamakon haka neman Allah ya kalle da idon rahama.
Abdallah, Me yasa sai wannan yarinya? Me yasa sai ita kaɗai ka gani? Duk garin nan ba wata yarinya sai ita?
Ba haka ba ne umma. Ina matuƙar tausaya mata halin da take ciki.
Sai aka ce maka dan kana tausayinta za ka kashe kanka? Duk da yake na san kana da addini, amma wannan ai hanya ce da za ka yi kanka ga halaka.
Amma ba irin wannan bace a hanyar da za ta kai ni ga halaka. Ke kika koyar da ni cewar na bi na gaba da ni, wanda yake ƙasa da ni na bashi hakkinsa. Kika nuna min hanyar da zan yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Sannan kika koya min ya zan kusanci mahalicci na Allah. A cikin abubuwan da kika koyar da ni, kin sanar da ni cewar babu mai rayawa ko kashewa sai Allah. Babu mai azurtawa ko ya ƙwace sai Allah. Don haka idan Allah ya kaddara ya raya ni, ina ganin duk duniya babu wanda ya isa kashe ni.
Haka ne.
To wannan shine umma yasa na yarda cewar babu wanda ya isa ya kashe ni sai kwana na ya ƙare.
Haka ne.
Kuma wannan ta sa nake so ki taimaka ki bani dama domin na ƙaryata mutanen da ba su yarda da girman Allah ba. Wallahi na rantse da girman Allah ina ji a raina cewa zan iya rayuwa da ummi.
Abdallah, yarinyar nan fa ta zama wa mutane annoba. Akan idanka, mazaje nawa ta yi sanadiyar mutuwarsu?
Ina wannan duk magana ce ta mutane. Ina jin ƙanshin gaskiya cewar ummi babu wani abu a tare da ita. Azalci da ƙaddara kawai Allah ya jarabe ta.
To, na ji yanzu ƙaddara ce da azal. To yanzu me ka taka?
Ba ni da wani abu dan taka amma. Addu'a ta kullum Allah ya bani nasara wurin cecen rayuwar ummi.
Abdallah kenan, yaran zamani. Ku yarda da sanmu, kuma ko ba su shamfa ba. Amma ka san dai akwai kambun baka ko? Kaga tun da abin nan ya faru ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Kaga akwai ƙanshin gaskiya ko?
Kallon da nake wa gaskiyar tasu a matsayin canfi ne. Shi yasa nake son na jihadi na ceci rayuwar yarinyar nan. Kin ga ko nan za a rage yawan mutane da suke ganin cewar wani zai iya yin aikin da Allah ne zai yi shi.
Abdallah.
Dan Allah ina ki ƙyale na in aikata aikin alheri.
Shi kenan. Allah ya ba da sa'a. Tunda ka matsa ba zan kuma hana ka ba. Kan rabo ya zama ajalina. Allah ya taimaka.
Ayin Allah yadda marabo ba zai zama ajalinki ba. Insha Allah wannan auren alheri ne a gare mu baki ɗaya. Na gode, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara miki lafiya kenan.
Amin, to Allah ya sa.
A kawo wannan ita ce ummi.
Ita ce wacce ka tura muka je neman auren ta ko?
Rai ce.
So alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa albarka su karo.
Amin. Wannan kuma hajiya mahaifiyarta ce.
Ya sanaji.
Na yi.
Lafiya kalau?
Lafiya kalau.
Masha Allah. Yawa. Ummi.
Ina wuni?
Lafiya kalau? Alhamdulillah. Ya mutanen gida?
Lafiya da duk suna gaishe.
Masha Allah.
Ka san da ya buƙaci lallai in zo da ita akwai 'yan tambayoyi da kake son kai mata.
Ne ƙwarai ƙwarai.
Eh, shi ne to ya kamata mu zo.
Sannan Ummi. Malama Ummi, ki haƙuri. Ina son zan yi miki wasu tambayoyi. Kina jin gabanki yana yawan faɗuwa ko kuma zuciyarki ta yi ƙunci ki ji ba kya son kowa ya zo kusa da ke ko kuma yi magana da ke?
Ina yi.
To, kina jin ciwon kai?
Eh, ina ciwon kai yanzu haka ma da shi muka shigo nan, amma daga zama na yanzu na ji na samu sauƙi.
Bayan wannan fa, Ummi, kina yin miyagun mafarkai kamar ki ga kura ta biyo ki ko kare haka ko mafarkin mayu?
Eh, ina yi.
In kina sha'awar karatun Alƙur'ani ne ko kwance kina yi? Ba na amsa ma.
Wani lokaci in na ɗauko Ƙur'ani zan karanta sai in ji kaina ya yi min nauyi ko kuma in fara jin bacci.
Ummi, wace ce ke? Ki bani ansa na ce wace ce ke? Ina son ki fito a siffarki, don wannan ba siffarki ba ce ta asali, so nake ga siffarki ta asali.
Ke, ba magana ake miki ba? Ki yi magana mana.
Hajiya, ƙyale ta. Tunda ta zo nan ai tilas ne masu ta yi magana. Wace ce ke?
Mommy, me na yi kuma?
Baki komai ba. Amma wannan kwalliyar da kika yi ta mecece? Wani waje za ki je da daddare nan? Wato kwalliyar da kika saba yi da daddare ko wacce na hana ki shine suke ci gaba da yi. Wanda yasa ba kya jin magana ne? Sai kin je kin ja kanki aljanu?
Aljanu, Mommy? Wani irin kuma aljanu? Mommy, kin san cewa fa na saba da kwalliyan nan, kullum sai na yi.
Ai shi kenan, sai ki je ki ta yi. In kin ki ji ai ba kya ki gani ba. Ranar da wani abu ya same ki, ai kya ga makeup din da idon ki.
Alhamdulillah, ni na san wani aljanu, na san wani aljanu. Eh, Allah yanzu zan zo, kin san me, bacci ya ɗauke ni. Eh, yanzu ma zan yi sallah, in na gama insha Allahu zan taho.
Ke Ummi?
Na'am.
Wai yaushe za ki daina wannan mummunan ɗabi'a taki? Ban sha gaya miki cewa ba a magana a ban ɗaki ba? Shin wai me ma kike yi a ban ɗakin ne?
Alwala nake, sallah zan yi.
Alwala? 11 na rana? Ba ki sallah asuba ba? Lokacin da wani ma yanzu ya fita neman kuɗi har iya ƙoƙarin dawowa gidan, sannan za ki ce za ki sallah asuba?
Ki yi haƙuri, Momi.
Aikin ki kenan. Ko da yaushe aikin ki kenan, ki yi haƙuri kuma ba daina zaki ba. Allah ya shirye ki. In kin gama abin da kike, ki zo falo ki same ni.
To.
Alaikum assalam. Hajiya kenan, ba dai kin kirki zo ba? To ina fatan dai kayan nan gaba ɗaya sun ƙare ko? Eh, ɗan riƙe waya, ɗan riƙe waya. Ah, ke mi? Zo, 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 zo. Me haka? Ina zaki? Zaki saka wannan kayan kamar ba 'yar musulma ba, jifar surorin duk jikinki a waje.
Mummy, me kayana suka yi? Ai is normal dan na saka wannan kayan.
Maza, ko ma ki je ki cire ki sake kaya. Eh? Ki je ki cire wannan kayan na ce ki sake wasu. In kuma ba haka ba ki saka hijabin ki mana.
Mummy, ya za a yi? Mummy, hijaban ya sun yi datti kuma ban wanke ba.
To ai ina da hijabi, ina zuwa. Jira ni, jira ni, ina zuwa. Bari in je in ɗauko miki. Irin sakarci ne wannan. Ngo. Cire wannan gyalen ki saka hijabi. Sa hijabi. In kuma
Allah Mummy, in na saka wannan hijab ɗin ina swag ɗin yake? Ai babu.
Siyo. Ki je ki cire to, in kuma ba ki sa hijabin nan ba, ba ki ba fita ko nan da ƙofa. Na gaya miki. Sai dai ki fasa fitar, ba inda za ki tafi. Ta irin tarbiyya ce wannan? Yarinya tun kina mai tsitsiya nake tarbiyyantar da ke ba kya ji. Kina biye ƙawaye.
Hajiya, ina zuwa ne?
Da Allah ka san Club Lodge?
Ai, Hajiya, iya wuya fa, ni fa ban gane gurin nan ba fa, Hajiya.
Can wurin kasuwa inda ake birthday party.
Ok, Hajiya, ki ce mun Place Club. Ok, na gane.
Inda ake birthday party.
Eh, na gane, Hajiya.
Eh.
Yawwa, to amma yanzu me zaki bayar? Na san kin san harka. Eh?
To shikenan, ka faɗi nawa zan baka.
A to ki bayan 500.
Wani irin 500 kuma?
A to Hajiya, ba ki ga mai tsada yake ba.
A'a, zan baka dai 250, dan Allah mu je ka kai ni.
Ki haƙuri dai ki daɗa, Hajiya. Dan na ga ke ma fa eh wannan ɗin ce ba. Hajiya. Ki dai ba haka, ai ba mutuncin ki ba ne ba, Hajiya.
250 zan baka yanzu, mu je.
Subhanallah. Kawo. Ba komai ne yake ɗawainiya da Ummi ba illa shafar aljinu. Ko kuma in ce wani baƙin aljini ne ya aure ta. Shi yasa duk mijin da za a aura mata sai ya kashe shi. Shi a irin kishinsa na hauka, wai baya so ya ga kowa ya raɗe ta. Ko ba haka ba ne ba, Ummi?
Ke, malam ne kike daka harara? Ki yi magana mana. Ba za ki magana ba?
Yi mata a hankali, Hajiya. Har yanzu ba Ummi ba ce, aljini ne a jikinta. Kuma dukkanin babban abin da ya jawo mata wannan shine ɗabi'antuwa da wasu halaye wanda aljanu suke sha'awa irin masu aikata wannan halaye, shi ne jawo mata. Amma in Allah ya yarda, insha Allah za a bata shi kuma za ta yi aure su zama aure.
Allah ya amince.
Wuce. Rushe!
A gaban za ka takura mana! Me kake haka kake hana mana?
Wani ne kai? Garin yaya ka shiga jikin baiwa Allah kake zaluntar ta, kana hana ta aure, kana kashe mata mazaji? Ko kai baka san cewar Allah ya hana zalunci ba?
Babu ruwanka da ko ni waye, ka daina gaya mana Allah, ni ma musulmi ne.
Dan kai musulmi ne sai aka ce ka shiga jikinta ka cutar da ita, ka duka hana ta aure? Baka da labarin cewa Allah Ubangiji ya hana zalunci? In da gaske ne kai musulmi, baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhum bainakum muharraman fala tazalimu? Baka san wannan ba?
Ni ka rabu da ni, ai matata ce.
Ƙaryar musulunci kake, ƙaryar musulunci kake. A ƙa'idar addinin musulunci, wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai ila adali. A ina ka bata sadaki? A ina ka aure ta? Wane ne ya shaida maka wa lokacin da ka aure ta? Kai dai kawai azzalumi ne, ka shiga jikinta mai son zalunci, ka zalunce ta, ka kashe bil adama illa iyaka. To wallahi ka gaggauta fita daga jikinta, in ba haka ba yanzu zan karanta ayoyin Alkur'ani in kwara ka nan wajen yanzu.
Ba za mu fita ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. أشرق نور الله وظهر كلام الله وثبت أمر الله ونفذ حكم الله. آمنت بالله واستعنت بالله وتوكلت على الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya fita.
Sannu. Sannu Ummi. Sannu kin
Ya mata.
Sannu.
Alhamdulillah. So alhamdulillah. Ah, yanzu na son
Sannu Ummi.
Ummi.
Gyara zama. Sannu.
Ummi. So ina son tara hankulan ku waje ɗaya. Ina son zan gaya mana irin abubuwan da in Allah ya muka kiyaye su, to Allah zai kare mu gaba da shafar aljan kowane iri ne insha Allah. Da farko abin da ya shafi ɓangaren mata. Lalle mata ya kamata mu kiyaye bayyana tsiraici. Bayan fushin Ubangiji da yake haifarwa, to yana sabbabar da shafar aljanu da wani aljanu ya shafi mace. Ya kamata lalle mata mu kula mu daina fitar da gashin nan a waje. Fitar da gashi a dan gashi mace ta a dan gashi ba mijinta ne a waje ba, sirrinta ne a waje ba. Tana tallasa kowa yake gani, to a nan ne shaidani yake samun dama ya shiga cikin jikinta a zo a yi ta ƙwarbai irin wannan. Bayyanar da siffa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mata da za su zo wani zamani nan gaba, za ka gansu suna tafiya a cikin sutura amma fa tsirara suke tafiya. Ma'ilatun mumilatun, suna rangwada suna jan hankulan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mumilatu, mai tafiya tana rangwada tana nuna siffar jikinta, za ta dafa aljanna, za ta shiga aljanna. A ƙarshen hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ma za ta ji ƙanshin aljanna ba. Shi ko ƙanshin aljanna ana jiyo shi ne nisan tafiya shekara 500. Kaga shekara 500 tsakaninta da aljanna. Sadaka Rasulullah. Ya kamata mu kula wa wannan ɓangaren. Sannan kuma duk wanda aljanna zai shafa, 99 a cikin 100 za ka ga mata ne. An yi ado, an fito da siffa, an fita waje ana rangwada, su kuma aljani su gani, aljanu su gani su bi. Mu kula da abin da ya shafi cikin gida. Wannan sabga kuma da mata da maza a ciki. Shiga ban ɗaki. Shari'a addinin musulunci bata ban mu sasakai ba kara zube. Dukkan duk abin da za ka yi a rayuwa sai da shari'a addinin musulunci ta gaya maka. Ba za ka shiga cikin ban ɗaki ba. Akwai addu'ar da ake ta shiga cikin ban ɗaki, akwai wacce ake yi ta fitowa. Haramun ne kuma in ka shiga cikin ban ɗaki kai magana. Sanda za ka shiga cikin ban ɗaki ka karanta addu'ar, ka ɗauki ƙafarka ta hagu ka sa, kafin ka ajiye ƙafarka ta hagu, duk wani shaiɗani da yake cikin ban ɗakin Allah ya sa mala'iku sun ɗaure shi, ba shi da hannu a kanka. Da zarar ba ka yi addu'a ba yana kallon ka, yana ganin ƙofofin da zai shige ka. In za ka fito kuma ka yi addu'a. Kana yin magana a cikin banɗaki ko ka yi surutu, ka ɗaga waya ko ɗaga waya kai a cikin banɗaki, to kana ɗaga waya mala'iku za su zo su kewaye kawai da suke binka su 18, sai su ga tsirraishin ka, sai su ce to Allah ya tsine maka. Tunda baka gama ba kai musu magana sun fito, ɗauka suka yi ka gama ne ka sa sutura ka suka za su biyo ka. Ina fata ana fahimta.
To, akwai abubuwa da dama wanda za a kiyaye, amma wasu zan faɗa saboda muna da ƙarancin lokaci. A wannan yana shi ya shafi namiji har mace. Kada ka yarda ga rana nan, ga inuwa nan, ka zo ka tsuguna daga cikin rana ka yi fitsari a cikin inuwa. Yanzu in rana ce nan, a rana za mu zauna? Inuwa za mu shiga. To muna shiga inuwa shi ke nan, su ma haka suke shiga inuwa. To sai ka zo ka zauna a rana, suna cikin inuwa sai kai musu fitsari, za a zauna lafiya? Shari'ar addinin musulunci ta gaya maka. Kada ka yarda ka yi fitsari akan ƙashi, tarin ƙashi, ko ka kama ruwa da ƙashi, ko kashin dabbobi. Kar ka je inda dabbobi suke kwanciya suke kashi ka ce za ka yi fitsari. Ana fahimta? Ko kuma rami da ba kai ka haƙa shi ba, ka kai shi rami a haƙi haka kawai, ba kai ka yi shi ba, ka tsuguna ka yi fitsari, gidansu ne. Yanzu muna zauna nan wani zo mana fitsari, za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Idan kai kaki za ka tofar, kar ka tofa gabanka, kar ka tofa bayanka, kar ka tofa gefen ka na hagu ko dama. Kafarka da za ka ɗaga wannan ka ɗora gaba, sai ka tofa a gaban inda za ka ajiye kafarka. Shi ne babu kowa a wajen. Babu kowa a wajen. Aljanu sun fi mu yawa. Yawan ma ba kaɗan ba. Yanzu ka ga iya wanda suke nan wajen sai ka mamaki. To saboda duk abin da za ka yi sai ka yi shari'a yadda ta ce a kula da su, to sai ka kula da su. Ala ayi halin sai mun kiyaye dokokin Allah yadda ya ce mana, sannan Ubangiji zai kiyaye mu. An dai gane ko? Sannan kuma ummi, in Allah ya yarda, akwai littafi wanda ake kiransa al-masurat, akwai addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, da kuma duk inda addu'o'in da in za ka yi kaza ko riga za ka sa ko me za ka yi, ga addu'a da za ka yi. Zan kawo miki shi mai gidanki sai ya koya miki, tunda shi ma ɗalibi ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Mun gode, Allah saka da
Allah ya ƙara yarda da kai.
Amin saboda Amin mal Abdullahi.
Allah ya ƙara yarda. Allah ya ƙara yarda da kai.
Amin saboda
Sannan kawo.
Ya masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Farin ciki na.
Sani yar faratawa. Yaya, Allah miki albarka.
Amin.
Me kike roƙa to, me kike faɗa wa Allah?
Tasbihi kawai da nake. Ina istighfari.
Masha Allah, astaghfirullah. To kin san girman istighfari kuwa? Jalabi ce, dafa'i ce. Allah zai baka kariya kuma Allah zai faranta maka. Shi ɗan da kansa da aka ce menene fi ɓata masa rai a cikin al'umman manzo Allah, ya ce wanda yake yin istighfari shi ya fi ƙarfi na. A ci gaba da yana da muhimmanci. To kuma abin nan ya kusan zuwa ko? Eh?